Fulani mutane ne masu yawo daga guri zuwa guri, suna da ɗabi'u da al'adu da suka dace da irin wannan rayuwa. Fulani babbar ƙabila ce wadda ta kasance ta fi yawa a yankin yammacin Afirka, wato West African Sub-region, sai dai kuma sun warwatsu har zuwa yankunan sassan cikin Sahara da arewacin Afirka da gabashin Afirka ma yankin Sudan. Duk da haka, tarihi bai kawo tabbatacciyar magana ɗaya akan asalin Fulani ba, amma kuma masana tarihi sun kawo ra'ayoyi daban-daban wanda suka kawo bayani kan tarihin asalin Fulani. Za mu duba wasu ra'ayoyi guda biyu wanda suka yi nuni da asalin tarihin Fulani. Ra'ayi na farko na masana sun ce Fulani Larabawa ne. An ce wani rukuni ne na Larabawa ƙarƙashin jagorancin Uqba bin Nafi ya taso daga yankin Sham ya kuma zo yankin Afirka ta Yamma, wani yanki da ake kira Futa Toro, wanda a yanzu yake yankin ƙasar Mali ta yau. An ce Uquba da ya zo ya auri wata mata mai suna Bajomangu, wadda daga zuriyar su ne da suka haifi 'ya'ya aka samo Fulani. Wato dai su Fulani 'ya'yan Uqba bin Nafi ne da Bajomangu. Don haka ne wanda yake nuna cewar Fulani asalinsu tushensu Larabawa ne. Daga wannan yanki ne na Futa Toro kuma Fulani suka fara bazuwa zuwa yammacin Afirka, arewacin Afirka har zuwa gabashin Afirka. Ƙauli na biyu kuma sun bayyana cewa Fulani ƙabila ce wadda tun asali take zaune a yankin da ake kira Senegal a yanzu fiye da shekara 1500 da suka gabata. Sun kasance makiyaya, don haka rayuwarsu ta kasance yawo ne daga guri zuwa guri. Wannan ne yasa suka bazu a sassan Afirka daban-daban. Sakamakon kuma shigowar addinin Musulunci, suka karɓe shi hannu biyu-biyu. Hakan ta sa wani rukuni na Fulani suka zama Fulanin gida, suke zaune ba sa wannan yawace-yawace na kiwo. To koma dai ne, masana sun tabbatar da cewar Fulani suna da alaƙa da Larabawa sosai da sosai, kuma an rinjayar da cewar lallai Fulani asalinsu Larabawa ne. Masanan sun ba da hujjoji daban-daban kamar haka. Siffar jiki: Fulani da dama suna da surar da ta yi kama da ta Larabawa, wadda ta haɗa da fatar jikinsu, gashi da kuma irin tsarin idanuwa da tsarin hanci, wato dogon hanci. Sana'a: Dukkan Fulani da Larabawa sun kasance babbar sana'arsu ita ce kiwo, suna kuma alfahari da kiwo a matsayin al'adarsu. Haka kuma akwai al'adu daban-daban da suka yi kamanceceniya tsakanin Larabawa da Fulani. Waɗannan al'adu sun haɗa da jarumtaka, girmama baƙo da kuma yawo da makami. Wato idan aka duba za a ga Balarabe yakan yawo da takobi, shi kuma Bafulatani yakan yawo da sanda. Waɗannan wasu daga cikin dalilai ne da masana tarihi suka nuna da cewar lallai Fulani suna da alaƙa da Larabawa. To haka kuma su Fulani an kasa su ko kuma an raba su zuwa gida biyu, ko da yake dai su Fulani jinsi ɗaya ne, amma masana sun raba su gida biyu. Akwai Fulanin gida wanda ake kira Fulanin soro. Waɗannan Fulani sun kasance dogaye, wankan tarwaɗa, farare ko baƙaƙe. Suna da kyawawan idanu da dogayen yatsu. Galibinsu sun tsunduma a karatun harkar Ƙur'ani da ilimin Musulunci. Sana'o'insu sun haɗa da noma da kiwo a cikin gida. Halayensu kuwa sun haɗa da kunya, haƙuri, karamci da iya shugabanci. Rukunin Fulani na biyu kuma su ne Fulanin daji. Waɗannan su ne makiyaya masu yawo daga guri zuwa guri. Galibinsu farare ne, wasu kuma wankan tarwaɗa ko kuma wasu baƙaƙe. Sun shahara da jarumtaka, ƙarfin hali da juriya. Sana'arsu ita ce kiwon dabbobi, kuma da ita suke dogara.
Sukan yawo daga wannan guri zuwa wannan guri domin nema wa dabbobinsu abin da za su ci, musamman ciyayi. Fulani kuma sun warwatsu, sun rarrabu cikin ƙasashen Afirka daban-daban. Ga yadda ƙididdiga ta nuna na yawan Fulani cikin wasu ƙasashen Afirka. A Najeriya akwai kimanin Fulani miliyan 15, wanda ya kasance kaso 6 na yawan mutanen Najeriya. A ƙasar Senegal akwai Fulani aƙalla mutum miliyan 5, wanda ya kasance kaso 27 na yawan mutanen Senegal baki ɗaya. A ƙasar Gini akwai Fulani guda miliyan 4, wanda ya kasance kaso 33 a cikin yawan al'ummar ƙasar Gini. A ƙasar Cameroon akwai aƙalla Fulani mutum miliyan 3, wanda kuma ya kasance aƙalla kaso 13 na yawan mutanen Cameroon. A ƙasar Mali akwai Fulani miliyan 2, wanda shi ma yake nuni da cewar kaso 13 na al'ummar Mali Fulani ne. A ƙasar Burkina Faso akwai Fulani aƙalla mutum miliyan 1, kuma ya kasance kaso 8 kenan na cikin al'ummar Burkina Faso. A ƙasar Nijar akwai Fulani aƙalla mutum miliyan 1, kuma sun kasance kaso 6 na cikin yawan al'ummar Nijar. A yankin ƙasar Benin, wato Cotonou, akwai aƙalla Fulani mutum miliyan 1 su ma, wanda ya kasance kaso 8 na yawan al'ummar ƙasar Benin. A ƙasar Mauritania kuma akwai aƙalla Fulani mutum 900,000, wanda ya kasance kaso 13 na yawan al'ummar ƙasar ta Mauritania. To ba iya waɗannan ƙasashe ba ma, ƙasashe da yawa akwai Fulani da yawa. Waɗannan ƙasashe sun haɗa da irin su Gambia, Chadi, Saliyo wato Sierra Leone, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya wato Central Africa, Sudan, Togo, Ghana, Algeria, Libya, Ivory Coast, South Sudan. To wannan shine takaitaccen bayani akan Fulani da asalinsu da kuma wani bayani na dangane da yanayin Fulani da al'adunsu da kuma rabe-rabensu da kuma yadda yawansu ya kasance a faɗin ƙasar yankin nahiyar Afirka.